Allahu Akbar. Allah ka amsa mana waɗannan addu'o'i da muke yi. Allah ka biya mana waɗannan bukatoci namu. Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, Allah ya saka da alhairi. Mai wa'azi na gaba, Sheikh Yakubu Musa Hassan Sautu Sunna. Tare da shi akwai Alaramma Abubakar Adam Katsina, shugaban alarammomi na Najeriya. Alaramma Abubakar Adam, bismillah. Ya zo. Kafin ya zo, akwai Arba'una Hadisat wanda Sheikh Jafar ya fassara, yana na ana sayarwa ₦800. Akwai Kitabu Tauhid, fassara Sheikh Jafar, yana na ana sayarwa ₦1000. Allah ya ba da ikon a siya da yawa. Malam Abubakar Adam ɗin ya zo? Akwai wani kaset da Sheikh Muhammad Kabiru Gombe ya yi a Nijar, darajoji ga mai rabo, yana nan shi ma ana sayarwa. Wannan karan ne da ya dawo ya wannan kaset ɗin. Abubakar Adam ya yi so? To, Allahu Akbar. Malam, bari gaisuwan nan, bari gaisuwan. Bari gaisuwan, malam. Mun tsaida mutane, bari gaisuwa. Yawa, kai ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين، إن الله كان عليما حكيما. واتبع ما يوحى إليك من ربك، إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه، وما جعل أزواجكم اللائي تظهرون منهن أمهاتكم، وما جعل أدعياءكم أبناءكم، ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله، فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم، وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به، ولكن ما تعمدت قلوبكم، وكان الله غفورا رحيما.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وسلم، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Say Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. ‘Yan uwa musulmi, wannan taro na yau da Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta a yi shi a wannan fada mai albarka, fadar ilimi, a wannan birni mai albarka, birnin ilimi, a daidai irin wannan lokaci. Taruwar da aka yi kawai, mutum ya duba gabas, ya duba yamma, ya duba kudu, ya duba arewa, ya ga cewa waɗannan mutane babu abin da ya tattara su sai don su ji ƙala Allahu, ƙala Rasulullahi. Wannan kawai ya isa ya zama wa'azi. Ku duba inda 'ya'yan Adam suke suma, ana ɗiban mutane ana fita waje, ba wai kuɗi za a ba su ba, ba cewa aka yi ku zo a ba ku mulki ba, ba abinci za a raba ba, ba wani abu na amfani irin na duniya za a raba ba. Kowa ya zo ne don me? Domin kawai ya ji ƙala Allahu, ƙala Rasulullahi. Kai jama'a, wallahi wannan kawai ya isa ya zama wa'azi. Ko da alarammomi ba su karanta aya ko ɗaya ba, ko da malamai masu wa'azi ba su karanta hadisi ko ɗaya ba, ‘yan uwa musulmi, ku ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. A can wurin na ga wasu malamai irin su Abubakar Zaria, irin su Liman Baban Tine, da ainihin su Malam Rabi'u Daura. Ina son in tambaye ku, waɗannan malamai da sauran waɗanda suke tare da su a shekara 35 da ta wuce, cewa Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna za ta zo wannan fili ta yi wa'azi. Don Allah, yaya kuke zaton wannan al'amari? Ku tuna da irin abin da ya faru wa'azin farko da muka zo a Zaria. Ku kwatanta wancan lokaci, ku duba mutane a yanzu kawai. Me ya zama wajibi? Me? Mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a, ku ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Yara, ku ce Allahu Akbar. Ƙungiya ce wanda ba a kafa ta da daɗi ba. An kafa ta lokacin da duk wata gwamnati tana faɗa da ita, duk wani gwamna yana faɗa da ita, duk wani mai kuɗi yana faɗa da ita, duk wani shahararren malami yana faɗa da ita, duk wani mai sarauta yana faɗa da ita, duk wani mai ɗamara yana faɗa da ita, duk wani kai ta lissafawa.
A birane iri daban-daban, da masu karatu, da masu dukiya, da masu mulki, da masu ɗamara, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba sau uku ba, an sha fitowa a ce izalar me sai mun karya ta, ko da kuɗinmu zai ƙare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin tambaya a nan, yau ina suke masu faɗin wannan? Masu faɗin suna ina? Ina mulkin nasu? Ina dukiyar tasu? Ina ilimin nasu? Ina ɗamarar tasu? Ina ƙwarewar tasu? Amma Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna tana nan ko ba ta nan? Kai, ku yan izala ne ko ba yan izala ba ne? Ku ɗaga hannu ku ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah ya yi gaskiya, Allah ya yi gaskiya. Muna karanta wa qul ja'a al-haqqu wa zahaqa al-batil.
الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Ku ce Allahu Akbar. Muna karanta wannan aya, mu ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ka ce ja alhaqqu, gaskiya ta zo, sunna ta zo, musulunci na gaskiya ya bayyana, waza haƙal batil, al'ada, gargajiya, biɗa, ruɗu da shirme sun gushe, sun tafi. Jama'a, ina so in tambaye ku, wai ina yan bid'ar suke? Jama'a, ina so in tambaye ku, ina yan gargajiya suke? Jama'a, ina so in tambaye ku,